Mugun Nufi, littafi na 63. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Mugun Nufi, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Abi ya ce gaskiya ne wannan, hakan ya fi zama babu ma abin da zai mata sai ma damuwa. Umma ta ce haka ne, Allah ya sa mu dace. Aka amsa da amin. Daga haka ma suka yi sallama suka tafi gidan ya Haruna. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ne da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Ahmad kuwa da ƙyar ya lallaɓa ta ta yi sallolinta, tana idarwa ya saka ta ta yi wanka ta. Dole ma ya ba ta shayi tana sha tana kuka, bai hana ta kukan ba don ma yadda take cewa ƙirjinta na zafi kukan za ta yi ta ji daɗi. Alluran bacci ya yi mata, bacci ya ɗauke ta, ya ɗauke ta cak ya kwantar da ita kan gado. Husna rayuwarta gaba ɗaya abun tausayi ce, ta tashi ba uwa ba yaya ba ƙani ko ƙanwa. Ta rayu a ƙasƙance, daga ƙarshe mahaifin nata ma an kama shi. Sai lokacin da ta fara ƙaunar mahaifin nata, kasancewar shi shi kaɗai ne da ita, sai ma gashi ya bar duniya. Rungumanta Ahmad ya share ƙwallar idanuwansa yana kallonta cikin tausayawa. Tun daga lokacin Husna ta zama wani iri da ita, bata walwala ko kaɗan, ko da yaushe cikin yi wa mahaifinta da mahaifiyarta addu'a take. Ranar da ya kwana uku da rasuwa, ragowar 'yan uwan mahaifinta suka yi tattaro tsaf suka zo gidan aka nemi ganinta. Gaisuwa suka yi mata kafin wani daga cikinsu ya ce na san ma duk baki san mu ba, mu 'yan uwan mahaifin babanki ne. Mun ma saka abokinsa da muka sani ya tattaro dukkanin dukiyarsa domin a rage masa nauyi. Ya bar dukiya da yawa kuma ke kaɗai ya mallaka, ba uwa ba uba ba wa ba ƙani, sai mu kaɗai muka rage. To mu mun yafe komai da muka gada, na san ma mun bar miki nashi kadarorin da ma muka sani. An haɗo an kawo miki. Kuka take sosai, Ahmad yana kusa da ita tace ni bana son komai nashi, haƙƙinki ne dole a kawo miki. Kai ne mijinta, ga takardun gidan da muka samu a cikin gidansa, ga ATM ɗinsa, ga shi na an haɗo duka an kawo mata. Ya faɗa yana kallon Ahmad yana nuna masa. Bayani sosai suka yi wa Ahmad, aka bar takardu a wajen Ahmad da duk abin da aka samu. Bayan sun tafi ta dinga kuka tana cewa ita ba ta son komai, ya dinga yana ta rarrashin ta, yana ta bata haƙuri, yana ta bata baki. Haƙƙinki ne fa Asma, kuma kin gama da waɗannan ma kuɗaɗen ma za ki gina masa makaranta, masallaci, bohol da duk sauran nau'in abin da mutane za su amfana da shi. Haka ya tararrashin ta ma har ya samu ta daina kuka da ya zamar mata aboki. Ta zama kamar kurma, ko magana ba ta yi, amma bata fasa ɗaukar Fa'az ba, ko bata je ba, Mima ma da kanta ma za ta kawo mata shi. Washe gari ranar da daddare an haɗu gaba ɗaya a falon gidansu har ma da mazan gidan. Husna ce kawai dai babu ita a wurin. Mima ta ce ni kam ina da magana Abba. Abba ya ce muna jinki. Wani hukunci na yanke a zuciyata ban faɗa wa kowa ba, amma na yi niyya ne. Abi ya ce je ki kai tsaye cikin maganarki muna saurara. Ta kalle su ta ce Husna tana bani tausayi ne Abba, ba ta da iyaye tun ba yanzu ba, na san an ce ba za ta haihu ba. Abubuwa sun yi mata yawa sosai, tana buƙatar ta haihu, tana buƙatar wani a duniyan nan wanda in an gan shi za a tuna ta. Ba ta da uwa balle in an ga maman nata a tuna ta in ba ta duniya. Haka ba ta da baba, ba ta da ƴan uwa, saboda haka ni na yanke hukuncin zan ba ta Fa'az halak malak matsayin ɗanta da ta haifa. Zan daina shayar da shi, ya dokta ya ba ta maganin da za ta yi amfani da su ta ci gaba da shayar da shi. Na bar mata shi ko da wasa, ba na so wata rana a ce masa ni ce mahaifiyar shi, ko da ko ba na duniya. Shiru falon yayi babu wanda ya tanka sai kallonta da ake yi suka haɗa idanuwa da Ahmad. Ta ce kai haƙuri, ban yi ma shawara da kai ba na yanke wannan hukunci. Ina son Husna wallahi kamar yadda take sona, yadda take kula da yaran nan ko ni sai haka. Dan Allah ka amince na mallaka mata Fa'az, kar ka ce a'a. Abba ya numfasa ya kalle ta ya ce to Mima ke kika haife shi kuma ma kin yanke hukunci, me namu a ciki? Sai dai mu ce Allah ya taya riko, ko me kika mata baki faɗi ba, tana kula da lamarinta sosai. Allah ya yi albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kawo haske a cikin al'amura. Ta amsa da amin. Ta kalli Ahmad bai ce komai ba, ta gama ya ɗauke kansa bai ce komai ba. Da ta ce wannan tunanin naki ya yi mini yawa, Allah ya saka miki da alkhairi. Kin taimaki marainiya wacce ma take da buƙatar taimako, Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin, amma ita duk jikinta ma a sanyaye yake, ganin wanda ta so ya amince bai amince ba, amma sauran kowa yadda ya yadda har da masu momima. Ahmad kai da Mima ku je ku kai mata shi, ko hakan ma zai saka ta cikin farin ciki. Dadan ta faɗa tana kallon su.
Ya riga ta fita, ta bi bayan sama da Fa'as a hannuwanta, yana gaba tana bin sa a hankali saboda abin da yake jikinta ba ta sauri. Babu fuskar da za ta yi masa magana, shi yasa ma ta ja bakinta ta yi shiru. Suna shiga falo suka tarar da ita a zaune tana karatun Alkur'ani mai girma. Ganin su sai ta dakata ta yi murmushi tana faɗin, "My son ya biya ni, Allah ya sa bai yi fushi ba." Ta faɗa tana karɓar sa. Mima ta zauna, ita ma ta zauna tana kallon fuskar sa. Mima ta ce, "Ai na gano ki, tunda ya fi kama ma da ya dakta, shi yasa ma kika fi san shi." Murmushi ta yi kaɗan ta ce, "Kin ga laifina ne. Ya dakta shine komai nawa." Murmushi Husna ta yi ta ce, "To ki riƙe shi, na bar miki shi Husna." Husna ta yi dariyan jin daɗi abin da ta ce, sai ta ce, "Da na yi farin ciki da na jima ban yi ba, yanzu ma ai nawa ne Mima." Mima ta kalle shi da yake zaune bai ce komai ba, ta ce, "Ya dakta, ka faɗa mata ba wasa nake ba, na bar mata shi har abada, ko bayan raina bana so a ce ni Mima ni ce na haife shi. Zai ci gaba da amsa sunan ɗan Husna wacce ta haife shi da kanta." Husna ta kalle su dukkanin su biyun ta ce, "Ban fa gane me kike faɗa ba." Ahmad ya ce, "Abin da ta ce gaskiya ne Husna, ta bar miki Fa'as halak malak, ta mallaka miki shi. Yanzu ta daina amsa sunan mahaifiyarsa, ke ce mahaifiyarsa, ko da wasa ba ta so ya san ba ke ce kika haife shi ba." Mima ta ce, "Yauwa, abin da nake so ki gane kenan Husna, Fa'asiya a yanzu ɗanki ne. Na daina shayar da shi, ke ce za ki ci gaba da shayar da shi domin ke ce mahaifiyarsa. Sunan Fa'as ɗan Husna ba ɗan Mima ba." Tana gama faɗar hakan ta miƙe ta fita. Husna ta bi ta da kallo kamar wacce ma ta zare bata fahimci komai ba. Da kallo ta bi Miman tana zare idanuwa, ganin hakan ya saka shi ya miƙe ya miƙar da ita tsaye, ya karɓi Fa'as ya ajiye akan kujera, ya rungume ta a jikinsa. Abin da take da buƙata kenan, sai kuwa ta fashe da kuka mai sauti, ta kankame shi a jikinta har rawa yake, hawayenta na sauka a jikinsa. Bayanta yake ta bubbuga a hankali, amma kamar ma daɗa tunzura ta yake yi, bai ma sake ta ba sai da ma ta sassauta kukan, sannan ya ɗago ta daga jikinsa, ya zaunar da ita, ya ɗora mata Fa'as a cinya yana kallon fuskarta. Magana take so ta yi amma ta kasa, sai rawa da bakinta yake yi, tana nuna masa Fa'as amma ta kasa furta komai. Zumbur kuma sai ya ga mata miƙe yana hannunta, ta fita da sauri, ya miƙe bi bayanta, ya ga cikin gida ta nufa, shi ma ya bi ta. Tana shiga falon gidan ta zube dan ma yana hannunta. Tana so ta yi magana har a lokacin numfashi take ja kamar ma zai bar jikinta. Duk sai ta ba su tausayi matuƙa ganin yadda ta gigice tana ƙoƙarin fita daga hankalinta saboda farin ciki. Mami ta kalli Ahmad ta ce, "Ahmad, ka ɗauke ta ka je ka bata magani, ko da na bacci ne, farin ciki zai iya yi mata illa, har kisa ma yana yi. Ka duba dan Allah yadda take numfashi fa, maza ka ɗauke ta kar wani abun ma ya faru kuma." Zuwa ya yi riƙo hannuwanta ta fisge, sai kuma ga hawaye shahar sun ci gaba da zubowa har a lokacin Fas yana cinyarta. Kuka sosai Miman take lokacin da ta shigo, ta ƙaraso wajenta da turoli ta ce, "Ga kayan shi, ga kuma madara, ki fara bashi kafin nan a baki magani da zaki sha don ki shayar da shi." Hannu Mima ta riƙe ta rumtse idanuwanta, sai kuma ma ta tsaya cak, alamun numfashi ya tsaya. Cikin faɗa ya Suleiman ya ce, "Ka gani ko, sai da aka ce mata ka ɗauke ta a yi mata alluran bacci amma ka ƙi ji, yanzu gashi nan mata soma." Shi fa Ahmad ya rasa abin da zai yi ne gaba ɗaya, shi yasa ya tsaya kawai yana kallo. Sai da ma ya ga mata su sannan Miman ta ɗauke fatsin daga jikinta. Ya ɗauke ta cak ya fita da ita daga falo. Mima ta bi bayan sama da Fa'as tana jan trolley da ta fito mata da shi har a cikin ɗakinta. Kwantar da ita ya ɗebo ruwa ya zuba mata a fuska, ta ja dogon numfashi alaman ta farfaɗo, sai kuma ta yi bacci. Mima ta kalle shi, shi ma ya kalle ta, daga ta ga ya haɗe rai duk sai ma ta damu. Faza yake bacci yana hannunta, Ahmad ya raɓa ta ya wuce da sauri, ta juya ta bi bayansa. Sama ya hau, ita ma ta bi shi. Ya shiga ɗakinsa, ta bi shi, ta kwantar da Fa'as akan gado tana kallonsa, shi kuma ma ba ita yake kallo ba. "In na yi maka laifi ka yi haƙuri don Allah." Kallon ta yayi, ja tsaki, bai ce komai ba, ya shiga ban ɗaki. Tana nan zaune, ya fito ya shirya duka ma bai ce mata komai ba. Ta lura ya koma ya dakta na da, ya zauna akan gado ya jawo laptop farin ya fara aiki. "Ya dokta, don Allah ka yi haƙuri." Sai a sannan ya kalle ta sosai ya ce, "Ashe ma kina da ikon da zaki yi kyauta da ɗana baki sanar da ni ba? Shin ke kaɗai kika haife shi ko har da ni?" Ƙasa ta zamo ta zauna ta ce, "Ka yi haƙuri, ban nemi shawara ba tun farko, tausayinta ne ya yi min yawa a zuciyata. Jiya na shiga wajenta na ji tana addu'a tana kuka tana cewa in ta mutu babu wanda ma za ta kalla a tuna mahaifinta, ita ma in ta mutu babu wanda za a kalla a tuna ta, tunda dai ba za ta haihu ba. Ya dokta, na shiga damuwa matuƙa da na tuna ni aka so na kasance cikin wannan yanayi, da me zan ji?
Ya zan yi da raina? Abubuwa sun yi min yawa. Ni har tsoro ma nake ji kar ta samu heart attack saboda abubuwa suna neman wuce tunaninta. Shi yasa na yanke hukuncin ba don wai baka isa da ni ba. Ka yi haƙuri don Allah, ban san ma hakan zai ɓata maka rai ba. Na ga kafi kowa tausayinta shi yasa. Ta ƙarasa faɗa tana hawaye, kanta na ƙasa cikin kuka. Ajiyan zuciya ya buɗe idanuwansa ya kalle ta ya ce, tunani kike zan hana ki abin da kika yi niyya? Shi yasa kika ba da kyautar jini na ban ma sani ba ko? Girgiza kai take alamar a'a. Ya ce, ban isa ma da ke ba, ban isa da yaran nan ba kenan ko? A'a wallahi ka isa, ka yi haƙuri don girman Allah. Yanzu da kika ɗauka kika bata, in ke ma Allah ya ƙaddara su biyun kawai zaki mallaka fa. Kin tashi da guda ɗaya kenan ko? Allah ya yi masa albarka, wallahi ya ishe ni rayuwata, ta faɗa tana kallon sa. Ni kuma in bai ishe ni ba fa, ya kenan? Ga Fa'az a hannunta, ai shi ma ɗanka ne. Kallonta yake idanuwa cikin idanuwa tana hawaye ya ce, naji kin kyauta, Allah ya baki ladan abin da kika aikata, kin yi wa Husna abin da ba za ta taɓa mantawa da ke ba har abada. Allah ya albarkaci rayuwarki da ta yaran gaba ɗaya. Murmushi ta ce amin, ita ma ta yi amin. Ba ta taɓa kallon kallo na a matsayin kishiyarta ba. Aiki take min kamar ma 'yar aiki na, ba ta so ta ganni a damuwa ko kaɗan. Bai ce komai bai ci gaba da abin da yake yi. Ta ce, to ka yi dariya mana don Allah. Ya sake ta muke fuskarsa ya ce, ta ya ma zan yi dariya Aishatu, bayan ma guduna ma kike, ba kya son zuwa inda nake ko kaɗan. Ke a ganin ki hakan ma shine daidai? Kin nisanta kanki da ni saboda na aure Husna? Tunda na aure Husna ban sake samun ki yadda nake so ba. Ke kin ƙaurace min gaba ɗaya, dan kin ga ma na damu da ke ya saka ma kike min abin da kika ga dama. Ta tashi da ƙyar ta dawo kusa da shi ta zauna ta ce, ta ya ma zan ƙi mijina abin alfahari na? Wallahi ban taɓa gudun ka ba mijina. To akan me ma zan guje ka bayan ma tarin kewarka da nake ji ni ma? Wai a hakan kina kewata fiye ma da yadda kake tawa? Wallahi baki san ma yadda nake kewar ki ba ne, shi yasa ma kike ganin mata ki ta fitawa, amma ban ga alaman kin yi kewata ba. Ta langobar da kai ta ce, wallahi na yi kewarka mijina, na yi kewarka kwanciya a jikinka, na yi kewar soyayyarka mai tsayawa a zuciya, hatta maganarka na yi kewarta. Tausasa murya yayi ya ce, amma shine kika zauna a gida kika ki ki dawo inda nake? Har a lokacin bai mata dariya ba, hakan ya saka ta ta sake rausayar da kai ta ce, to yaya zan yi? Ka san fa haihuwa nai kuma CS aka min, sannan ma abun nan ɗin zai iya lalata ciwon hawa wurin. Idanuwanta yake kallo ya ce, yau kwananki nawa da haihuwa? Kin bar ni kina can kina shagalinki, baki damu da ni ba. Rabona da ke tun kafin a aure Husna, tun sanda ma kika shiga bed rest. A kafaɗarsa ta kwanta ta ce, har ma yanzu ciwon bai warke ba ne, shi yasa ma ka ga ma ban dawo ba. Amma wallahi kewarka da na yi ma ba yar kaɗan ba ce. Gwara kai fa kana da Husna, ni kuwa wa nake da shi? Na faɗa miki ke daban Husna daban ko? Ke nake kewa, ina so na kasance da ke amma kin ƙi. Mima ta ɗago ta kalle shi ta ce, ta yaya ma za a yi na ƙi? Ban ƙi ba baby, ina so na warke ne yadda ma zan dawo da ƙarfina. Ƙare mata kallo yake kafin ya ce, kwana kwanta na ga ciwon. Ba musu ta kwanta, ya ɗago rigar ta sama yana kallon ƙasar mararta. Hannu ya saka ya shafa wajen ya ce, amma ya haɗe aikin ga tabbacin son dawowar nema ba kya so ko? Rigarsa ta jawo ya matso sosai kusa da ita ta ce, ni na isa ma na ƙidawa wajen mijina mai sona da ƙaunata? Na yi kewar kyakkyawan lips ɗinka baby. Ta faɗa tana shafa lips ɗinsa a hankali yana kallon idanuwanta. Ya ƙi dariya, so yake ta saka shi murmushi amma ta ƙi. Ya dai zuba mata idanuwa yana kallonta, ita ma tana kallonsa kafin nan ta tashi zaune ta matso sosai kusa da shi ta fara masa kiss. Bai hana ta ba, dama haka yake so, ya riƙe ta shi ma gam yana kallon idanuwanta, ita ma haka. A hankali ta zame bakinta ta ce, ka yi dariya mana baby. Tabe baki ya sauke numfashi a hankali yana shafa fatar ta ya ce, in dai baki dawo ba Aisha, to ba za ki kuma ganin murmushi na ba. Longobar da kai ta ce, ni fa baby. Ya ɗaga gira ya ce, ke ɗin fa kina so na yafe miki? Da sauri ta ɗaga kai alaman e. Ya ce, to ki kwana a nan yau. Ya faɗa yana sake haɗe ransa. Ware idanuwa ta ce, what? Na kwana a nan? Ai ba zan sake haɗa idanuwa da su momi ba. Me zan ce musu ma dan Allah? Ɗauke kai yayi daga kallonta ya raba jikinsa da nata ya ce, to karki kuma tunanin ma ganin dariyata tunda ma zina. Kar ma ki kuma tunanin ƙara haɗa idanuwa da ni tunda ma zina zaki zo ki a wajena. Tashi ki tafi. Yaya, please, me yasa ka ce haka? Na ce ki tashi ki je, duk sanda ma kika shirya kya dawo ai.
Jikinta a sanye matuƙa, ba don taso ba ta tashi ta ɗauki Fa'az ɗin ta fita, don ita ma bata shirya wa kwana a wajensa ba a kwanakin nan. Ba yadda za a yi kuma ya wani lallaɓanta ya ce zai abun nan ɗin, ita kan ba za ta bari a yi abun nan ɗin ba. Da kallo ya bi ta ya lumshe idanuwa, ƙaunarta na shiga kowane lungu na jikinsa. Abin da ta yi wa Husna ya sake ƙara mata kima da daraja a zuciyarsa. Borin kunya ya yi ya nuna mata ma kamar bai ji daɗi ba, amma a zuciyarsa Allah kaɗai ya san albarkar da ya saka mata. Ko da ma ta sauka ɗakin Husna ta shiga, ta ajiye mata Fa'az da yake bacci, shi ma ta fita daga gidan gaba ɗaya. Tana shiga cikin gidan ta ga an ragu a falon, ta wuce zuwa ɗakinta ta samu Anti Lubuna a zaune, tana ganin ta ta ce, "Ke nake ta zaman jira ma ki dawo." Ta faɗa tana buɗe jaka ta ɗauko mata wani abu a jakar ta ƙarama ta ce, "Maza maza ɗaga kai ki shanye shi yanzun nan." Ba musu ta shanye ta zauna a gefenta tana wasa da yatsuwanta. Anti Lubuna ta ce, "Bai ji daɗin kyautar da kika yi ba ko? Baki faɗa masa ba?" Kai ta girgiza alama a ta taɓe baki ta ce, "Ku kuka sani dai." Mima ta ce, "Anti, ina so na koma amma ina jin kunyar su mami." Anti Lubuna ta yi dariya ta ce, "Ya hure miki kunne kenan ko? Banda ma abinki kwanakin ki nawa ma da haihuwar. Ko fa sati 3 ba a yi ba, ki ce wai za ki koma?" Shiru ta yi bata amsa ba ta ce, "Tunda dai har ma kike so kin ji sauƙi ne shi yasa. In dai kina so ni mai wanke ki ne na kai ki ma ce na ce musu momi babu abin da za su ce mijinki ne fa, akan me ma za su hana ki ma zuwa inda yake." Mima ta miƙe tsaye ta ce, "Shikenan ma dai." Tana faɗa ta shiga ban ɗaki ta ja tsaki ta fita daga ɗakin. Husna bata yi wani baccin kirki ba a ranar, kukan Fa'az ya cika ɗakinta, ta farka tana yamutsa fuska, kanta ya yi nauyi sosai, ta miƙe zaune tana dafe kanta. Abin da ya faru take tunawa, ta jawo Fa'az ɗin da yake ta kuka ta riƙe shi tana jijjiga shi amma ya ƙi ya yi shiru. Da ƙyar ta iya sauka daga kan gado ta ga turoli ɗin da Miman ta ijiye da leda, ta buɗe leda ta gama madararsa ta ɗauka da sauri ta fita zuwa kicin. Yana hannuwan tare a lokacin. Ruwa ta jona ya yi zafi ta kashe ta da dama madaran ne ta daddama tana rumtse idanuwanta saboda ciwo da kanta yake yi mata. Lokacin ya shigo kicin ɗin ya ganta ma kamar 'yar maye, duk ta bi ta gigice tana dama masa madara. Ƙarasowa ya karɓi madarar ya ƙarasa damawa da kansa, ya riko ta zuwa falo ya zaunar da ita ya miƙa mata ta saka masa feeding bottle a baki ya fara sha. Kallonta yake yana kallonsa, ya yi murmushi ya dafa kanta ya ce, "Kanki na ciwo sosai." Ɗaga kai ta yi kawai. Ya miƙe ya ɗauko magani ya bata ta sha, har a lokacin Fas yana jikinta. Sun jima a haka bai mata magana ba har Fas ɗin ya gama sha ta ajiye ya yi shiru kuwa idanuwansa a buɗe. Ciwon kan ta ji ya ragu ta kalle shi ta ce, "Ina so zan je wajen Mima." Ta faɗa idanuwanta na kawo ruwa. Ciwon kan nata ta ji ya ragu ta kalle shi ta ce, "Ina so zan je wajen Mima." Ta faɗa idanuwanta na kawo ruwa. Ya kalle ta ya ce, "Natsu sai mu je tare. Kin ga wannan yawan kukan naki shine yake haɗa ni da ke asma. Baki san ma kuka yana kashe idanuwa ba, mutum ma ya daina magani ga baki ɗaya baki sani ba." "Ban sani ba." Ta faɗa muryar ta na shakin. Ya ce, "To ki rage, so kike ma fatsin ya girma a ce masa ma mamansa makauniya ce? Kina so?" Abin da ya ce sai hawayen da suka sauko ya zuba mata idanuwa kawai ma, san ma bata gajiya da kuka ko kaɗan. "Tashi mu je to." Ba musu ta miƙe, shi ma ya miƙe zai karɓe shi daga hannuwanta tana sai ya ƙyale ta suka ma fita tare domin ta hana yaron. Sai ya mutsa fuska take saboda ciwon da kanta yake. A haka ma suka shiga cikin gida suka samu matan duka ma a falo har da Mima hannuwanta riƙe da Fa'iq ta gama shayar da shi. "Asma'u, me ya fito da ke kina fama da ciwon ke ma?" Dada ta faɗa tana kallonta. Murmushi ta yi ta ƙaraso ciki ta zauna akan kafet ta kalle su dukkaninsu ta ce, "Fitowarta ta zama dole ne Dada." Mima Husna ta kalla, ita ma ita take kallo dan mata san abin da ya kawo ta, tace, "Tunda ma na haɗu ma da iyalan gidan nan nake ganin alkhairi da ci gaba a cikin rayuwata, har yau ban daina ganin alkhairi ba. Ina kukan rashin uwa da uba sai gashi kun zamar min iyayena na duniya. Bakina ya yi kaɗan ya furta godiya a gare ki Mima. Kullum kukana shine in na mutu za a daina tunawa da babana balle a yi masa addu'a. Ni kuma bana da wanda ma za a gani a tuna da ni balle a yi min addu'a. Sai gashi kin share min hawaye na, ko a yanzu na mutu na gode Allah, na san in aka kalli fa za a tuna ni, za a ce ita aka bawa shi kafin ta rasu. Na shiga cikin rayuwarku dukkaninku bana Na shiga cikin rayuwanku dukkaninku na ɓata ku a lokacin baya. Mahaifina ya so ki kasance a abin da na kasance, daga ƙarshe na auri mijinki, amma duk da haka baki ƙi ga duk abin da ya wuce ba.
Baki ga abin da ya wuce ba, kika ɗauki ɗanki gudan jininki kika mallaka min duk tarin soyayya da kike masa kika bani. Da me zan saka miki Mima? Me kike so da yi miki a faɗa? Zan yi miki shi ko me? Dan Allah ki faɗa min duk abin da kike so a duniyar nan. Zan yi miki shi. Kukan da ya fito da gudu kuwa shi take yi sosai ma ba kaɗan ba. Mima ta ce babu abin da nake so a wajen ki Husna, na yi ne da zuciya ɗaya. Na san kuma za ki kula da shi, ba za ki taɓa barin sa ya wulaƙanta ba. Kin cancanci hakan, kin min abubuwa ni ma da ban ma kawo kishiya ta za ta iya yi min su ba. Ba kya kallo na a matsayin kishiyarki, kallon yar uwarki kike yi min. Ba zan ɓoye miki ba, kafin ki shigo gidan nan matsayin matar ya dokta mun yi zaton in kika zo gidan nan za ki fitar da ni daga cikin gidan. Shi ya sa ma farkon aure ba kowa ya amince da ke ba. Kin bani mamaki, ko kuma in ce kin bamu mamaki, kin yi abin da ko ni ce a matsayinki ba zan yi ba Husna. Ki daina kuka, komai da ya faru a kanki ya wuce, a yanzu fa'as naki ne ba nawa ba. Kukanta ta sassauta sai hawaye da take zubarwa mami ta ɗauke shi daga jikinta, ta ƙaraso inda Miman take, ta riƙe hannuwanta ta ce ban taɓa jin zafin rashin haihuwar da aka ce ba zan ba sai lokacin da na rasa mahaifina. Ni gani ina ma ina yi masa addu'a ba tare ba dare ba rana akan ya samu rahamar Allah. Ni in na mutu waye zai min? Kin share min hawaye Mima, ladan da kika samu Allah kaɗai ya sani. Babu halittar da za ta iya biyan ki a duniyan nan sai Allah. Allah ya saka miki da alkhairi, ya baki gidan aljanna, ya baki wasu yaran masu albarka. Ko a yanzu na bar duniya duka burina burkana sun cika. To duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Har kullum ni naku Sadiq Namiji One.